Wannan yana tambaya, ya halatta magada su yi yarjejeniya akan ba za su raba kayan gado ba, za su bar shi a matsayin kowa ya riƙa amfana da shi? Ya halatta in dukansu sun yarda a haka, su bar gidansu ba tare da sun raba ba, kawai kowa ya ta amfani da shi ya zama gidan gado. Wannan ya halatta, ya zama almalul musha, babu laifi wannan. Wai mutum ya halatta ya baiwa wannan mun yi bayani a kai. Yake cewa wannan ne iyalinsa ta tafi unguwa, shine wai sai ta bar shi a gida da yara, sai musu girki. Ya halatta ya dan riƙa dan taɓawa ya ji gishiri? Taɓa gishiri da taɓa sukari da sauransu malamai sun ce makaruhi ne, amma baya karya azumi. Kayan ɗanɗana, kaga bako kenan a girki. Amma yanzu mace wanda ta haɗu wala ba za ta taɓa ba, amma za ta gane wannan gejin ya kai. To in ba mai matsala ba ma, waye zai zauna da mata ɗaya ta yanda in ta tafi a barka da 'ya'ya wai sai ka yi girki? Ga solution mai sauƙi a cikin Alƙur'ani: fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Duk baka cikin wannan aya.
Allah ba da lada.
Ai ba gishiri ba, ka dinga ganin bala'i in ka zauna da mata ɗaya. Ba shine wani ba, sojoji sun tsare shi a road block, aka ce kai, an ce ba isowa nan da babur ka iso, zo nan yau za ka ga bala'i. Ya ce ranka ya ɗaya, ai bala'i kan, ai ba wani bala'in da zan gani ni kan wanda ya wuce shekara 20 da mata ɗaya. Abun ya ba su dariya, suka ce babur ɗinka ka tafi. Allah ya kyauta. Wannan yake cewa mai hukuncin sallan asham raka'a huɗu kafin liman ya zauna a haɗa, bayan kuma ga hadisin salatul laili masna masna? Sallah raka'a huɗu ya halatta kai a jere, ai sallar nafila ce. Sallar farilla ita ce yanda aka sa ta ba a canjawa. Yanzu kaga ba za ka iya yin azahar ka haɗa a jere sai kai raka'a hudun, in ka gama ka zauna tayyan, in ka zo ka haɗa duka lokaci guda kai, kaga ba za ka iya haka ba. Amma sallar nafila ya halatta ka yanke biyu biyu, ya halatta ka haɗa huɗu a jere, ya halatta ka haɗa shida a jere, ya halatta ka haɗa takwas a jere. Duk an samu Annabi sallallahu alaihi ya taɓa yin irin haka. An fahimci wannan ko? In kana son ganin wannan dogon bayanin, ka dubi Fiqh Qiyam Ramadan na Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara. Don haka ya halatta. Hadisin Aisha ma na cikin Bukhari, kana Rasulullah sallallahu alaihi ma za da Rasulullah sallallahu alaihi ala 11 raka'a fala tasal an husnihi, tace kana yusalli arba'an thumma yusalli arba'an. Wasu malamai suka ce arba'an ɗin yana yin huɗu a jere ne, don haka ya halatta a yi huɗu a jere. Amma a magana wanda ya fi shine a yi biyu biyu ana yayyankewa saboda salatu laili masna masna, amma ya halatta a hada. Wanda yake cewa shi yana da matsala, kullum yana yawan jin kwafa a ransa, yana jin kunci a ransa, yana jin abubuwa a ransa na ciwon zuci, na damuwar zuciya, kamar su hasada, su wane ne, su bakin ciki da kyashi da gaba. Kaga wannan ai ya gamu da matsala. Yace ya zai yi? Abin da zaka yi shine in baka shawara da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullah ibn Mas'ud wanda yake cikin Sunan Imamu Ahmad ma ya rawaito cikin Musnad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma asaba ahadan qattu hammun wala huzn faqala allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني. يتي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدل مكانه فرحا. عبد الله بن مسعود ya cika da cewa فقلنا يا رسول الله أفلا نتعلمها؟ قال بلى ينبغي لكل من سمعها أن يتعلمها. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bakin ciki ko kunci ko damuwar zuciya ta dame shi sai wannan addu'a wanda muka karanta, Allahumma inni abduka, zuwa ƙarshe. Ya ce duk wanda ya karanta wannan sai Allah ya tafiyar masa da kuncin zuciyarsa da bakin cikin da ke damunsa. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ko dai mu koyi addu'an nan ne? Ya ce ai ba ku kaɗai ba, duk wanda ya ji ya kamata ya koya, in ji manzon Allah sallallahu. Har yanzu baka koya ba? To ya kamata kai ƙoƙari ka koya. Wannan shine maganin damuwar bakin ciki Da humum ɗin zuciya, Allah ya raba mu. Sannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kafin ka koyi wancan da kuma bayan ka koya shi ma ka riƙa ƙara, shi ma yana taimakawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana tafiyar da bakin cikin zuciya. Sannan wannan yana tambaya akan zaman makoki in an yi mutuwa. Zaman makoki akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Zaman makoki na al'ada shine bai halatta ba, irin wanda mutane suke shigar da abubuwa na haram, wanda za a zo a zauna a yi ta taɗi, a yi ta sharholiya, waɗansu su mai da abun kamar biki da dandalin siyasa da maganganu iri-iri, da zo ana exchanging abubuwa na waya, ana tawaye, an manta da maganar wani ya mutu. Sannan wasu ƙatti su zo su zauna, mutanen gidan da aka musu mutuwa su ci da su, ai ta kawo abinci ana ci haka kawai. Wannan laifi ne. An gane ko? Hadisin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ƙirga irin wannan zaman da ake kuna cinye abincin gidan mamata, sun ɗauke shi a cikin niyaha ne wanda manzon Allah ya hana. Don haka malamai suka ce bai halatta ba. Amma ku da aka yi muku mutuwa, ‘ya'ya ko iyaye ko ‘yan uwa ko namiji ko mace wanda aka yi musu mutuwa, sai ku zauna kuna jiran masu zuwa ta'aziyya su zo su gaishe ku, in sun gaishe ku su tashi su tafi, wannan ya halatta. An fahimta? Ka zauna kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ko zuwa kwana nawa da mutane za su zo su same ka su maka ta'aziyya, wannan ya halatta, ba laifi ba ne. An sa tabarmai an jira da wanda zai zo ya zo ya same ku ya zo ya gaishe ku, wannan duk ba laifi ba ne. Menene laifin a ciki shine taron da mutane za su mai da shi wani taro na biki na musamman, don a waɗansu wuraren wallahi ana mai da shi bikin al'ada, har a shobe ake yi. Kaga wannan ai yayi nisa. Sannan a zo a ɗora wa mutanen gidan da aka yi musu mutuwa kuma su riƙa kawo muku abinci, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa isna'u li ali Ja'farin ta'ama faqad atahum ma yashghaluhum. Ku yi abinci wa mutanen gidan Ja'far da aka musu mutuwa, saboda su kan ai sun shagala, ba za su iya dafa abinci ba. Yanzu gidan mamata ne ya kamata su yi abinci ko makwabta ne ya kamata su yi su kai musu? Haka duk wanda aka musu mutuwa ya kamata a ce za su ji ne da damuwar mutuwar da sauransu, sai makwabta su yi abinci su kai musu. Duk wanda zai je gaisuwar mutuwa da sai ya sa kuma a kai wani abu a gidan saboda mutane su ci, amma ba shi kuma ya je ya zauna ana jira in an gama abun karyawan safiya ya ci, in an yi abincin rana ya ci, in an yi abincin dare ya ci, a kawo alkakin kwana 3, a kawo masan kwana 7. Wannan duk shirme ne da bid'a, bai da alaka, ma anzalallahu biha min sultan. Sannan addu'an kwana 7 da addu'an kwana 3 da wannan duk ba su da asali a addini, ko babu su a cikin littattafan mu na fiqihu. Ba inda aka ce an yi kwana 3 a tsaya a yi addu'a sai a watse. Ha, dawa ya ce a taru kafin a watse. Ya halatta a ji a gaida mutum cikin kwanakin da zaka zauna, amma ka gaishe shi ka tashi ka tafi. An fahimci wannan da kyau? Ka gaishe shi sai ka tafi abunka. In kuma kai ma mutuwar ta shafe ka ko abokinka ne aka yi masa, ka zauna don ka taya shi karɓar ta'aziyya, wannan ba laifi ba ne ku haɗu. Amma ba wai a maida abun wata al'ada ta musamman, a zo a yi addu'an kwana nawa, an yi kwana 40, a zo a yi wane ne fidda'u, duk irin wannan abubuwa ba su da asali a addini.